أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka, muna muku sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muke Laraba, 6 ga watan Almuharram, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Maka zuwa garin Madina shekara 1439. Rana ne da muke gudanar da karatu na goron sallah a cikin littafin Tarbiyyatul Aulad fi Daw'il Kitabi was Sunna na babban malami Abdulsalam bin Abdullahi As-Sulaiman. Kuma idan ba ku manta ba, mun kwana ne a shafi na 16. Malam yana mana bayani game da hanyoyi da idan mutum ya bi su, to da ikon Allah yaron da Allah maɗaukin sarki zai bashi, zai bashi ɗa mai tarbiyya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. A wancan mako mun kwana ne gaban da malam yake mana bayani game da falalan tarbiyyan ɗiya mace a cikin Musulunci, da irin yanda mace take samun matsala da cikas a lokacin jahiliya a wajen mahaifinta, yayin da aka ce mahaifinta ya samu ɗiya mace, za ta taso cikin wulaƙanci da ƙasƙanci da tozarci da cin mutunci. Amma yayin da Musulunci ya zo, sai Allah mai girma da buwaya ya hana wannan tozarcin da ake wa mata, ya ce bai yarda da shi ba. Yau za mu tashi wa ba'adun nasi, duk da mun fara karantawa ko? To amma mu koma daga wannan gaban, ina ganin kamar zai fi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam ya ce wa ba'adun nasi, sashin mutane, akwai daga cikin sashin waɗansu daga cikin mutane, yu'amilu zaujatahu almiskina, wanda yake zamantakewa da matan shi miskina, wanda ya kamata a tausaya mata. Mace abin tausayi ne. To akwai daga cikin mazaje, akwai daga cikin sashin mutane maza waɗanda suke mu'amala da matansu mu'amalatan sayyi'atan, suna mu'amala da su mu'amala mummuna, suna zamantakewa da su zamantakewa mummuna. Ina fatan mun gane ko? Yana zamantakewa tsakanin shi da iyalinsa mummunan zamantakewa. Kai a matsayinka na musulmi, Allah maɗaukin sarki ya sanya mace ƙarƙashinka, to girmama ta ya kamata ka yi, ita ma ta girmama ka. Ya kamata ka koyo yadda ake zamantakewa a gidan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nana Aisha ɗaya ce daga cikin matan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An tambaye ta game da ɗabi'un Manzon Allah idan ya shigo gida. Ta ce idan Manzon Allah ya shigo gida, kana fi mihnati ahli, ya kasance cikin hidiman iyalinsa. Za ka samu Manzon Allah yana wa iyalinsa hidima, ba yana zamantakewa da su ba ne mummunan zamantakewa. Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani ya faɗa yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Malam ya ce to akwai daga cikin sashin mutane waɗanda suke zamantakewa tsakaninsu da matansu mummunan zamantakewa. Me yasa yake munana mata? Me yasa yake musguna mata? Me yasa yake wannan mummunan zamantakewan tsakanin shi da ita? Li'annaha waladat lahu binta. Matsalan kawai don ta haifa mishi ɗiya mace.
Shine kawai matsala. Shi yasa yake wulaƙanta ta, shi yasa yake zaginta, shi yasa yake cin mata mutunci, shi yasa yake musguna mata, saboda ta haifi ɗiya mace, ta haifa mishi ɗiya mace. Malam ya ce wa rubbama hajaraha, so da yawa ma ana samun waɗansu mazajen da suke ƙauracewa matayensu, su daina kwana a ɗakinsu. Yana da mata biyu, ya je ya tare a ɗakin ɗayan, ranan kwananta ne, amma ya ɗauke ranan kwanan ya maida shi zuwa ga wancan, ya ƙi yin adalci tsakaninsu, ya ma wancan goma na arziki, wannan kuma ya ƙi mata komi. Me illan? Me matsalan? Saboda ta haifa mishi ɗiya mace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa duk wanda yake da mata guda biyu, ya kasance yana karkata zuwa ga ɗayansu daga cikin matan nasa, idan an tashi yinin kiyama zai tashi da ciwon paralyze, shanyayyen gaba. Allah ka kare mu. Au tallaqaha, kai so da yawa ma ana samun mazajen da suke sakin matansu saboda sun haifa musu ‘ya'ya mata. Au akhadha yusayyi'u ilaiha, ko ya dunga musguna mata, yana munana mata, wa yu'ayyiruha, har yana wulaƙanta ta, yana tozartar da ita saboda ta haifi ɗiya mace. Mu dai maza muke da wannan, daga cikin maza akwai masu wannan. Sai malam ya ce ala yakhsha uqubatan min Allah ala zulmihi laha? Me irin wannan mummunan ɗabi'ar, me irin wannan zamantakewan da matan shi, ashe baya jin tsoron Allah akan wannan uquban da zalunci da yake wa matarsa? Yanzu ita ina laifinta? Kuna fahimtar wannan? Ina laifin matan da ta haifi ɗiya mace har a dinga musguna mata? Akwai laifinta? Wane ba ta ɗiya mace? Mala ya ce ƙif, ka tsaya kai, kai mai irin wannan mummunan ɗabi'a, mai irin wannan mummunan mu'amala da zamantakewa, ƙif, tsaya, wa hakkim aƙalak, ka yi amfani da hankalinka. Tsaya, ka yi amfani da hankalinka. Halil injabu biyadiha am biyadi khaliqiha? Shin haihuwa yana hannun ita matan ne, ko kuwa haihuwa yana hannun Allah ne? Ku ba da amsa mana. Yana hannun Allah ne. Waye ba ta ɗiya mace? Allah ne. Kaga an fake da guzuma ne aka harbi karsana. Ya san idan zai yi wulaƙanci, zai yi rashin mutunci, in ya taɓa Allah yanka shi za a yi. To bari ya ƙare a kanta. Ai ita ce ta haihu. Kun gane? Yanzu ya buɗe baki ya ɓatanci, ko ya zagi Allah, ko ya ci mutuncin Allah, ko ya yi wani abu, za ku ƙyale? Za mu ƙyale? Ba za mu ƙyale ba. To yanzu to bari ya ƙare akan matarsa. Malam ya ce alaisa tasakhu wata shakki, ashe wannan fushi ɗin da wannan rashin haƙuri, kai kuka, wa adamin rida, da rashin yadda da abin da aka haifa mishi, ashe wannan bai zamo min al-i'tida'i ala dhatil ilahiyya ba? Ashe bai zamo ta'addanci ga Allah ba? Bai zamo ta'addanci ga Allah ba? Ta'addanci ne. Thumma liya'lam, sannan sai malam ya ce kai mai irin wannan mummunan ɗabi'an ka sani, anna Allah razaqal banat liman huwa akrama minka inda Allah. Allah maɗaukin sarki da ya ɗauki ‘ya'ya mata ya baka, to ka sani ya azurta waɗanda suka fi ka daraja da matsayi a wurin Allah. Ashe idan Allah maɗaukin sarki ya baka ɗiya mace, ba bayi son ka ba ne. A cikin Bayin Allah waɗanda suka fi ka matsayi, wanda suka fi ka daraja, Allah maɗaukin sarki ya yi musu baiwan ‘ya'ya mata. Mislu Lut, misalin annabin Allah annabi Lut, ‘ya'yayen shi mata ne. Lokacin da ya baƙi, baƙin annabawa suka zo a suran matasa kyawawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Me zai faru? Sai mutanen annabi Lut, ‘yan luwaɗi, sai suka dinga kawo musu bara, sai su dinga zuwa, a kowa ya kama nashi. Mun karanta muku yadda annabi Lutu yayi akan kar su tozartar da shi a gaban bakinsa, har yake ce musu: "Ha'ula ibanati in kuntum fa'ilin." Wa'annan matana ne, ‘ya'yana ne, banati ‘ya'yayena ne. Idan kuna son aure ne, bismillah, ku kawo sadaki a ɗaura muku aure. Ga su, amma ku ƙyale wa'annan baƙina ne, kar ku tozartar da ni cikin baƙina. Suka ce: "Ashe ba mun hana ka zuwa da baƙi ba, ba mun hana ka ka daina saukar da baƙi maza ba? Ka san abin da muke so, mu luwaɗi muke so, kuma sai mun yi da su." Sai wa'annan baƙin suka ce: "Ƙyale su." Ashe mala'iku ne. Kaga sun janyo ma kansu dala ba gamu. Haka mala'ikun nan, sai idan mutum ya zo zai shafe su, sai mala'ika kawai sai ya shafi fuskar mutum, sai ga ya koma kamar ƙwallo, ka rasa ina ne ido, ka ina ne baya. Asalin ƙwallo kenan, ko masu ƙwallo. Asalin ƙwallo kenan. Kuma duk lokacin da aka yi luwaɗi, mutum ya yi luwaɗi da wani namiji, ya yi luwaɗi da wani namiji, al'arshin Allah za ta girgiza, za ta girgiza saboda girman luwaɗi. Yau yana daga cikin abin da ake hurewa matasa kunni: ai ba ka yin kuɗi, ba ka yin arziki sai kana luwaɗi. Shi yasa za ka ga wanda ba ka tsammanin ɗan luwaɗi ne, ɗan luwaɗi ne. Wanda ba ka tsammani. Yara suna yi, samari suna yi, dattawa suna yi, su ma mata suna nasu, suna maɗigo. Saboda illar luwaɗi, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi Lutin faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi." Duk wanda kuka riske shi yana luwaɗi, ana yi da shugabanni ne, ba da kai ba, ba da ku mutanen unguwa ba, da shugabanni ake yi. Ku shugabanni, duk wanda aka kawo muku, aka riƙo muku shi, aka ce gashi yana luwaɗi, an cika sharuɗan da ya kamata su ba da shaidun cewa sun kama shi yana luwaɗi, to kar a yi wata wata, faqtulul fa'ila wal maf'ula bihi, da wanda yake yi da wanda aka yi ma. Shikenan, za ku baƙunci lahira, za a kashe ku ne duk cikanku. Yau da a ce ana wannan hukuncin, da 'yan luwaɗi ba su ƙaru ba, raguwa za su dinga yi. To amma ba a yi. Yau ba lungun da za ka shiga ka fita sai ka samu akwai ɗan luwaɗi. Ka shiga unguwa ka ga akwai 'yan luwaɗi masu yawa a unguwa, kuma an san suna yi. Allah ka kare mu. Luwaɗi laifi ne mai girma, wanda Allah maɗaukin sarki sai da ya hushin da bai taɓa yin hushi irin wannan hushin ba. Mala'ika ya sa su ya ɗaga ƙabilan mutanen annabi Lot, sai da aka ɗaga su suka kusa haɗewa da sama, Allah ya ce wa mala'ika ya kifar da su. Haka aka yi juyin waina da su. Ba a taɓa ma wata al'umma irin wannan azaban ba sai su. Inna fi zalika la aya. Wannan halakarwan da Allah ya musu akwai aya. In kana da hankali, kana da tunani, kai ba za ka yi luwaɗi ba. Menene yake cikin luwaɗi banda ƙazanta? Kashi fa, gafata mana, ƙato ya bi ƙato. Menene yake da shi wanda baka da shi? Na'am, fitina ne kawai. Ko kuma sai ka ga mutum ya zo, to gafata mana, a sa mu cikin addu'a. Wallahi ba zan saka ba.
Akan me? Muje. Wa Shu'aib, haka nan annabin Allah Shu'aib, shi ma ‘'ya'ya mata yake da shi. Walam ya'sha lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam walad. A cikin ‘'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam babu wani ɗa daga cikin ‘'ya'yan manzo Allah wanda ya rayu, face duk sun rasu ne suna ƙanana, ‘'ya'ya mazan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa barakallahu lahu fi ibnatihi Fatima, sai Allah maɗaukin sarki ya yi masa albarka, Allah ya yi albarka cikin ɗiyarsa Fatima wa zuriyataha, da ita da zuri'anta, ‘'ya'yayanta. Fatima ita ce ta yi saura a cikin ‘'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta rasu ita kuma bayan rasuwar manzo Allah da wata 6. Amma duk ‘'ya'yan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman maza, sun rasu ne suna ƙanana. ‘Ya'ya mata na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗansu sun girma har sun yi aure kamar su Zainab, amma duk sun rasu ne a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda ta yi saura bayan rasuwan annabi daga cikin ‘'ya'yayen shi sai wa? Fatimatu Zahara. Fatima ita ce kawai ta saura. Ita ma tsakaninta, tseren da yake tsakaninta da annabi wata 6. Jama'a mun gane? Allah kai mana gudunmawa. Ya ce min tsarifi ma yura ko ma yurwa, min tsarifi ma yurwa, daga cikin abubuwan da suke aukuwa a nan da can, haka ake fassara wurin tsarif. Idan aka ce tsarif shine An-Nadr al-mustahdith, abubuwan da suke aukuwa nan da can. Kun gane ko? Idan aka ce abubuwan da suke aukuwa nan da can, me ake nufi? Ba ku gane Hausan ba. Da aljanu nake magana ko da mutane? Ku bani ansa mana. Ba ku gane Hausan ba? Eh, ba mu gane ba. Kun gane Hausan? Mun gane. Shikenan kawai. Menene mai wahala? Bakin ku za ku buɗe ku yi magana. Ba ku gane Hausan ba. Shikenan kawai magana da ake magana. Idan aka ce min tsarifi mayurwa, abubuwan da ake iya samu cikin al'umma ɗaiɗaiku. Ƙila a Zariya sau ɗaya za ka ji ya auku, ƙila a Najeriya ma sau ɗaya ne. Ba kowa ne yake yin wannan abin ba. Shine min tsarifi ma yurwa, abubuwan da suke aukuwa nan da can. Ko har yanzu ba ku gane ba? Ai luwaɗi da ake yi a yanzu ba min tsarifi ma yurwa ba ne. Wannan ya gama ko ina yanzu. Abin da ake iya samun shi ɗaiɗaiku cikin al'umma shi ake faɗin wannan. Har yanzu ba ku fahimta ba? Misali zai kawo maka game da mutanen da ko mazajen da suke yin ‘ya'ya mata a cikin al'umma. Waɗanda suke in a haifa musu ‘ya'ya mata su suka fi yawa ko kuwa a'a su ne mafi ƙaranci? Ashe min tsarifi ma ruwa ne. Amma abin da ya zamo ruwan dare ba ka ce mishi min tsarifi ma ruwa. Ina fatan kun fahimci Hausa. Malam ya ce anna rajulan min al-arab, lalle akwai wani mutum cikin Larabawa, yukanna bi Abi Hamza ad-Dubai, ana ce mishi Abu Hamza, ana mishi alkunya da Abu Hamza ad-Dubai, kaji sunan shi. Ina fatan kuna tare da ni. Akwai wani mutum cikin Larabawa, kaji ba Hausawa ba, ba Turawa ba, a'a, wannan mutumin yana cikin Larabawa ne. Ku daina ɗauke min hankali kuna kallon wani waje sai in dinga kallon ku. Hankalinka ya dawo kan abin da muke yi. Tazawwaja imra'atan, Ya auri wata mata, shi wancan wa? Ban ji ba. Abu Hamza daga cikin Hausawa yake ko? Daga cikin suwa yake? Ya auruwa wa qami'a an talida lahu gulaman. Bayan an ƙulla aure, an sha biki, ya take ta, gashi ta samu ciki. Wannan cikin a lokacin ba a scanning a gano menene take ɗauke da shi, sai ta haife kawai za ka ga abin da ta ka ƙunsa. Ina fatan mun gane. Sai burin matan shi ta haifa mishi yaro, shine gulaman, yaro matashi. Shi burin shi namiji yake so. Wannan matan da ta tashi haihuwa, fawaladat lahu bintan, sai ta haifa mishi ɗiya mace. Saɓanin abin da ya yi buri. Me burinsa? A haifa mishi namiji. To shi kuma ai Allah bai so ya haifa mishi ba, bai so a haifa mishi namijin ba. Saboda haka sai ta haifi mace. Fahajara khaymata zaujati, sai ya ƙaurace ma ɗakin matarsa. Wannan ɗakin matan da ta haifi ɗiya mace, sai ya ƙaurace mata. Mai yasa ya ƙaurace mata? Li shiddati gaizihi min wiladati hal untha, saboda tsananin fushi da yake yi, me yasa matar shi za ta haifi ɗiya mace? Me yasa? Wa akhadha yabitu fi mawdi'in akhar. Wannan Abu Hamza sai ya kasance yana kwana a wani wurin na daban, sai ya ƙaurace ma ɗakin matan, ba ma ya shiga, baya bata komi, haƙƙinta ma baya bata. Sai ya dinga tsallakewa ya koma ya tafi wani ɗakin na daban, yana hushi da ita. Saboda me? Saboda ta haifa mishi ɗiya mace. Famarra bi khaba'iha yawman, wata rana sai ya zo wucewa ta ɗakinta. Kuna fahimta? Fa'iza hiya tuda'ibu ibnataha, sai ka cibis a daidai wannan lokacin ita kuma matan ta haɗe duk irin cutar wanda yake mata, ta share da duk irin cutar wanda yake mata, da ƙin shiga ɗakinta da yake, duk ta bar shi gefe. Ya zo wucewa ƙofar ɗakinta a daidai wannan lokacin, ita kuma tana cikin ɗaki tana wasa da ɗiyarta wanda ta haifa. Kuna tare da ni? Kuna fahimta? Ya zo wucewa ta ƙofar ɗakin matarsa. Wata matan ciki? Matarsa wanda ta haifi ɗiya mace. Ita matan a cikin ɗakin tata ta zauna tana ma ɗiyarta wasa. To mai gida ya zo wucewa. Wata ƙulu, a cikin wasan ga abin da matan take cewa. Kasan matan da akwai hikima. Yaro idan yana rikici, kana kallon wani yaro a nan kasan rigimamme ne in yana da yake da kaga dai kamar Malam Isa kai rigima, amma ni kalle ni ka gani. Wallahi idan yaro yana rigima, za ka ga mahaifiya ta ɗauke shi da hikiman da suke da shi. Gashi ba su je makaranta ba, ba su je FCE ba, ba su je sun yi digiri ba, ba su je irin yadda mata yanzu suke abin nan ba. Haka kawai ta ɗauki yaro tana mishi wasa, in yaƙi natsuwa, in yaƙi yin shiru, kawai sai ga ta rera waƙa a daidai wannan lokacin, kuma waƙa mai hikima, tana mishi waƙa tana dole yaron sai ka je shiru. Banda matan yanzu. Ta ɗauke shi, ta yi mishi, ta ɗaga, ta ɗaga, iyakan wasan kenan. In ya ƙi shi sai ce, "Ɗan banza, shege, shege, wawa." Wani wasa ne.
In duk ta yi wannan yaƙi yaƙi yin shiru, sai duka. Kaga yaro a cikin tsumma an hurgar da shi a ƙofar ɗaki saboda tsabagen rashin imani. Allah ka shiryatar da mu. To daga cikin wasan da take ma wannan yaron, a wannan ɗiyar, ga abin da take faɗi a cikin waƙenta: Mali abi hamzatan la ya'tina, yazillu fil baiti alladhi yalina, gadbana an la nalidul banina, tallahi ma dhalika fi aidina, wa innama na'khudh ma u'tina, wa nahnu kal ardi lizari'ina, numbitu ma qad zara'uhu fina. Allahu akbar. Tace mali abi Hamza, me ya samu Abu Hamza ne? Me ya samu darling ɗina? Me ya samu mijina? Ha, Allahu akbar. Kaga yana fushi da ita, amma ita tana nan, "I love you, uhibbuk." Ko ba ku gane ba? Tana nan, ita ba ta fushi da shi. Wallahi rashin mutunci ne, rashin sanin kiman miji ne, wai mace ta koma tana fushi da mijinta. Wanda ke neman miki abinci sai ya nemi fa ki ci. Suturan da kike sa da shi, shi ya baki fa, shi ya samun miki. Kuma wannan gidan da kike ciki nashi ne. Kin baro gidanku kin zo gidansu, amma kuma kina fushi da shi. A gaishe ki. Allah shi kyauta. Wallahi rashin hankali ne. Ko da ya zage ki, gafarta malama, ba mun ce zagin yana da kyau ba ne, amma ki sani shi ke samanki. Duk wanda kaga tana zagin mijinta, to tana zagin ubanta, domin mijinta ya fi ubanta girma. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Law kuntu amiran ahadan ay yasjuda li ahadin la'amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha." Da zan umarci wani in ce wani ya ma wani sujada, babu wanda zan umarta in ce ma wani sujada sai mace, in ce ta wa mijinta sujada. Ba ce ki wa ubanki ba, sai ce ki wa mijinki, saboda girman haƙƙinsa. Amma yau idan ya zage ta, ba na ce zagin yana da kyau ba ne, zan ci kaza kazanki, ya faɗi yanzu, an jima wani abu ya ƙara haɗa su, zan ci kaza kazanki, sai ce ba dai ni ba, to sai yawa a ni dai ba dai ni ba. To kaga kai take magana. Kai kuma a matsayinka namiji ba an ce ka dinga zaginta ba ne, ba baiwa aka kawo maka ba. Shi yasa mai Tuhfatul Arus ya gama komi, ya ce kaga yanda mutum baya bautata wa Allah sai ya je makaranta, a nuna mishi yanda ake tsarki, an nuna mishi yanda ake aikin haji, an nuna mishi yanda ake azumi. To haka shi ma aure, wallahi sai ka je an koya maka, sai ka je an karantar da kai menene haƙƙin matarka a kanka, menene haƙƙin ka a kanta. Yau ana auren ne dai kawai. Allah ka shiryatar da mu. Saboda haka kun ji tana nan tana jingina wannan Abu Hamza zuwa gare ta, nata ne. Mali abi Hamzatan la ya'tina, me ya samu Abu Hamza ne baya zuwa ɗakin mu? Me yasa? Ya zillu fil baiti alladhi yalina, yana zuwa ɗakin da yake kusa da mu, amma mu baya zuwa mana. Gadban alla nalidul banina, yana fushi ne don mu ba mu haifi ‘ya'ya maza ba. Kan wannan shi yasa ya ƙaurace mana, a kan wannan ne daina shigo mana. Ba zagi, ba cin mutunci, ba komi, kan wannan ne kawai. Ya sha kurumin shi. Tallahi ma zalika fi aidina, wallahi wannan ba a hannunmu yake ba. Da a hannunmu yake da mun share mishi hawaye.
Wallahi ba hannun mu yake ba, hannun Allah yake. Allahu akbar. Wa innama na'khudhu ma u'tina. Ai mu muna karɓan abin da suka ba mu ne, abin da aka ba mu shi muke karɓa. Tana nufi da ya je ya kwanta da ita, ya zuba mata maniyinsa, maniyinsa ne ya ta karɓa, shi ne take ta me take ta ajiye da shi a cikin mahaifarta. Wa nahnu kal ard, in baka gane bayanin ba, ai mu kamar ƙasa ce, lizari'ina, ga masu shukan mu. Ba yanda za ka je ka shuka masara a gona, in ya tashi fitowa ka ce ai kai shinkafa kake so ka ga ya fito, ana haka? Tashe kai da ka je ka zuba mata, ka gane kai ka zuba mace. Kun gane wannan? Numbitu ma qad zara'uhu fina, mukan fitar da abin da suka shuka ne a cikinmu. Allahu akbar. To bari mu ji Abu Hamza ya ji wa'innan baitutuka masu cike da fa'ida da wa'azi. Wa ma an sami a Abu Hamzatal abiyat, kai Abu Hamza bai kai da ya gama jin sauraron wa'innan baitukan ba, hatta galabahul hananul ubuwa, tausayin iyaye kawai sai ya kama shi, tausayin uwa ya kama shi. Fadakhalal bait, da zai wuce ne sai about ya dawo ɗakinta, ɗakin itawa ita wannan matar tashi, har ya wuce sai ya dawo ɗakin tata. Wa qabbala ra'sa imra'ati, ya sumbanci kan matarsa. Wannan al'ada ne na Larabawa, idan ta saɓa wa miji ko miji ya saɓa wa matarsa, in matan ta zo ta kama kan ta sumbanta, to shikenan ba komi, komi ya wuce. An gane wannan? To yanzu kai mata mu da ba san wannan ba, wallahi sai dai kai ta wata ba jahilan za ta fahimci ko kila kana mata siddabaru ne. Allah kai mana gudunmuwa. Wabnati, haka nan ya sumbanci yarinyarsa, shikenan kaga wa'azi ya shige shi. Saboda haka mata ku sani, maza ko da sun ransu ya ɓaci, ya kamata ki fahimci mijinki, ki san ɗabi'ansa, menene ke kwantar mishi da hankali in hankalin shi ya tashi. Domin maza iri-iri ne, ƙwarai da gaske, maza iri-iri ne. Wani duk yanda ka ga yana balbalin ko na magana, wani wuta na yawu na tashi, to akwai kalmomin da idan an faɗa mishi kenan. Kuma shi wani mijin in hankalin shi ya tashi, kalaman soyayya ne yake so a dinga gaya mishi. Tun yana tsaye sai ga ya durƙusa, yana durƙusa, kuma shi kenan, to abin ya wuce kenan. To ke sai ki sauri ki je ki koyo kalaman soyayya. Da zaran kin saɓawa mijinki, hankalin shi ya tashi, ki dinga rattabo mishi, yana lumshe ido yana masha Allah, shi kenan. An gane wannan ko? Wannan shine magana. To haka Allah kai mana gudunmuwa, Allah ka sa muna yi asa. Maza da haka suke. Wannan gaba ya ƙare jama'a. Abin da muka karanta na daidai Allah shi ba mu ladansa. Sai na gaba ya ce al-islamu yaj'alu min tarbiyatil banat at-tariq ila dukhulil janna. Kaga musulunci ya sanya da tarbiyyan ɗiya mace, da tarbiyyan ɗiya mace da mutum ya yi, to haƙiƙa ya samu hanyar shiga gidan aljanna. Allah maɗaukin sarki ya baka ɗiya mace, sai kai tarbiyyanta, ka kyautata mata tarbiyya, to ka sani da wannan tarbiyyan da kake yi ma wannan ɗiyar taka ba zai tafi a banza ba, zai zama sanadiyyan sakamakon shi ka samu gidan aljanna. Allah ka ba mu gidan aljanna.
Amin.
Malam ya ce rawa Jabir bin Abdullah, Jabir ɗan Abdullah ya yi ruwaya, ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, faqala, sai Jabiru ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, na ji manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa man kana lahu thalasu banatin, duk wanda ya kasance Allah ya azurta shi da ɗiya ‘ya'ya mata guda uku, ‘ya'ya mata guda uku, yu'wihinna, Yana taro su jikinsa, yana janyo su jikinsa. Kun gane ko? Shine ma'anan yu'uwi hinna. Yu'uwi hinna, yana janyo su jikinsa, ba yana kyamatansu ba, ba yana ƙin su ba, kamar yadda ake a lokacin jahiliya. Ita mace ina ta samu fuskan har mahaifinta ya janyo ta cikin jikinsa? Ba ta samu wannan fuskan ba. To amma kai da Allah maɗaukin sarki ya azurta ka, ya baka ɗiya mace, baka kyamace ta ba, baka ƙi ta ba, ka janyo ta jikinka, wa yarhamuhun, ko kuma yana tausaya musu wa'innan ‘ya'ya mata guda uku, wa yakfiluhun, yana tarbiyyansu, yana ɗaukan takalif nasu gwargwadon abin da zai iya, wa yuzawwijuhun, sannan ya aurar da su. Kun gane magana? Bayan sun girma ya aurar da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wajabat lahul jannatul batta. Da wannan abin da ya Allah maɗaukin sarki ya wajabta wa duk wanda ya wannan aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Ku duba falalan 'ya'ya mata uku Allah maɗaukin sarki ya baka, kai tarbiyyan 'ya'ya mata, ka janyo su a jiki, baka nuna musu bambanci ba tsakanin 'ya'yanka maza da su. Annabi ya ce a faɗa maka, in dai ka mutu da imani, kai ɗan aljanna ne. Jama'a, wannan daraja ne ko ba daraja ba ne? Falala ne ko ba falala ba ne? Ashe duk wanda Allah maɗaukin sarki ya bashi ya mace ko ya bashi ɗiya mace, haƙiƙa Allah ya ƙaunace shi da alkhairi mai yawa. Yanzu ku duba ku gani, shin musulunci ne ɗaukaka darajar mace ko shi ne ƙasƙantar da darajar ya mace? Ban ji ba. Ɗaukaka darajar ya mace yi. Amma wanda ba su fahimci addini ba, wa'inda suke so su yi zagon ƙasa ga addinin musulunci, sai su dinga nuna cewa ai addinin musulunci ya danna haƙƙin mata, ya ƙi ba su kaza, ya ƙi ba su kaza, alhali kuwa ƙarya ne. Jama'a, kun fahimci wannan? Ƙila ya Rasulallah, sai sahabbai suka ce, ya ma'aikin Allah, wa in kana tasnatayn, ko da ‘ya'ya mata guda biyu ne Allah maɗaukin sarki ya ba mutum, ya janyo su a cikin jikinsa, ya tausaya musu, ya ji kansu, ya kula da lamarin tarbiyyansu, bayan sun girma ya aurar da su, shi ma zai samu aljanna? Qala wa in kana tasnatayn. Annabi ya ce ko da ‘ya'ya mata biyu ne, ko da ‘ya'ya mata biyu ne, mene? Ko da ‘ya'ya biyu ne mata Allah ya baka, kai tarbiyyarsu, kai ma ka samu wannan daraja. Darajar me ya samu? Aljanna. Allahu akbar. Jama'a, mun gane wannan? Wa an Anasin radiyallahu an, an karɓo hadisi daga Anas, Allah shi yadda da shi, anna Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, man ala jariyataini, duk wanda ya tsaya tsayin daka akan tarbiyyan ‘ya'ya mata guda biyu, shine ala, tsayuwa, tsayuwa ta mai daka akan kulawa da tarbiyyan da ‘ya'ya mata guda biyu wanda Allah maɗaukin sarki ya baka su, hatta tabluga, har waɗannan ‘ya'ya mata guda biyu suka balaga, suka girma, ya aurar da su. To wannan mutumin da ya tsaya tsayin daka akan tarbiyyan su ‘ya'ya matan nan biyu, ja'a yawmal qiyama, idan an tashi yinin kiyama, wannan mutumin da ya tarbiyyan ‘ya'yan shi guda biyu mata zai zo, ana wa huwa, ana wa huwa, ke magana? Ya ce zai zo ni da shi, wa damma asabi'ahu, annabi ya haɗa ‘yan yatsunsa guda biyu, ya ce ni da shi haka za mu kasance, za mu zauna a gidan aljanna. Kaji, ‘ya'ya mata biyu, duk ‘ya'ya maza kake da su, su ne suka haɗu suka zamo unguwan ƙwarbai. Ka zauna kai tarbiyyansu, ba sa as down, ba sa zuwa filin ƙwallo, ba sa shaye-shaye, daga masallaci sai makaranta. Jama'a, yaran da suka zamo haka sun samu tarbiyya ko ba su samu ba? Wallahi ba ka samun darajan ka zauna ga ka ga annabi a gidan aljanna. Ba ka samu. ‘Ya'ya mata biyu aka ce. Wa fi lafzin, a A wani lafazin manzo Allah ce dakhaltu ana wa huwa fil jannati ka hatayn, haka za mu shiga aljanna, haka za mu shiga, yanda kaga haka tare za mu shiga, kafaɗa na da kafaɗansa. Allahu akbar. Wa ashara bi usbu'ihi alwusta wallati taliha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuni da ɗan yatsansa alwusta. Wacce ce wusta? Ita ce wannan ta tsakiya, wallati taliha da wannan, ko kuma ka ce wannan wallati taliha, domin ba ambace ta ba, ka iya cewa wannan. Yatsun hannu da yatsun ƙafa suna da sunaye a Larabci, to amma a Hausa ban sani ba. A Larabci wannan yatsan, wannan shi ake ce mishi al-ibham. Wannan sai ka ci girki da yawa za ka iya faɗi al-ibham, ham, ka ji ko? Wannan kenan. Wannan shi ne ake ce mishi as-sababa ko kuma sabbaha, duk ana ce mishi. Idan tasbih za ka yi da wannan, ai subhanallah, astaghfirullah, astaghfirullah, misali. To haka nan kuma ana ce mishi sababa in zagi mutum zai ko faɗa, kai ba na ce, ka taɓa ganin mutum yana faɗa na kai ba na ce, sai dai wannan. Sai wannan ana ce mata alwusta. Wannan fa khinsar, binsar, bilba, wannan kuma khinsar. Wa'annan su ne sunayen yatsu kamar da suka zo da a Larabci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce haka za su zauna gidan aljanna. Shafi na 18, fadlu tarbiyati ibnatan wahida. Wannan kuma gaba ne na musamman wanda zai yi bayani game da falalan tarbiyyan ɗiya mace guda ɗaya tak. Kaga mun ji falalan tarbiyyan ‘ya'ya mata uku, mun ji falalan tarbiyyan ‘ya'ya mata guda nawa? To yanzu kuma za mu ji kai da Allah ya baka ɗiya guda ɗaya tilo ita kaɗai, kai kyautata tarbiyyan ta yaya? Jama'a mun gane? Wato kun ga ana ta faɗin falalan tarbiyyan ‘ya'ya mata don me? Saboda tarbiyyan ‘ya'ya mata ya fi wahala. Shi yanzu yaro, gafata malam, za ka gane ko a ɗinki. Yanzu yaro kawai kana jifan shi da rabin yadi, ɗan ƙaramin yaro ya wadatar da shi. Za a je a mishi ɗinki ko da ba aiki, ga shi su Malam suna wani style, za ga ba yadi ne za a ɗauko kawai ɗan sa haka, shi ma ya fito fa ya fai fa ba tare da an yi wani aiki ba. Haka ne ko? To amma ita mace ya baka isa ba, wallahi sai ka siyo su shafi, ka ji shafi, sai ka siyo kayayyaki birjit a ɗinki kawai gafata. Yanzu ka je ka tambayi kayan wasa na 'ya'ya mata, yar bebi kawai za ka taya guda ɗaya, ka ɗaga ta ka ce nawa ne, suka ce 6,000, buhun masara. Zan fita gida ranar nan, wata yarinya na wata ce min, "Baba, ka so min yar bebi." Na ce to, yar bebin ma mai fida. Na ce ba komai. Wallahi da na je taya yar bebi mai fida, Allah, 7,000 ne. Na ce a'a, ta sha ta shiru kawai. Yar bebi mai fida, ba gafata ba. Amma yanzu yaro ya fara tasowa, "Baba, ka so min kayan wasa." Kana zuwa wajen yan kwankwan, za su haɗa mishi mota, motan ma har da jiniya, ₦50 ya wadatar da kai. Ba haka ba ne? Ƙwarai da gaske. Ka duba. To saboda haka Allah maɗaukin sarki ya baka ɗiya mace, ka kyautata tarbiyyanta, yana da falala jama'a. A wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, manibtuliya bi shay'in min hadhihi albanati, duk wanda Allah maɗaukin sarki ya jarabce shi ya bashi wa'annan ƴaƴa matan, ya kyautata tarbiyyansu, kunna lahu sitran minan nari, za su zamo mishi shamaki ne daga wuta.
Allahu akbar. Da sharaɗi ka kyautata tarbiyya. Jama'a, mun gane? Wallahi ba a samun aljanna cikin sauƙi. Kai da Allah ya baka ɗa, ka ce yayi ya ƙi, ka daka mishi tsawa, ka tsaya sai yayi, ka yi, ka yi, lokacin da ka sanya ido a kan shi sai ya fi ƙarfinka. To Allah maɗaukin sarki ya san ka yi iyawanka, ka gaza, Allah ba zai kama ka ba. Amma ka ce yayi sai ya ƙi, kawai sai ka rabu da shi. To ka ji, na rantse, irinku idan kuka shiga wuta ba kwa fita, masu sakaci wajen al'amarin tarbiyya. Kuma yau iyayen namu haka suke. Ai in ka haifi ɗa ne baka haifi halin shi ba, ba yanda ban yi da shi ya dinga zuwa makarantar ba, to ya zan yi da shi? Ya za ki yi da shi? Kika haife shi? Ya za ka yi da shi? Ka haife shi? Gafarta malam, akwai yanda za ka yi da shi. Wallahi akwai yanda za ka yi da shi. Ba dalili ba ne ka ce ka haifi yaro ka ba shi umarni ya ƙi. Allah maɗaukin sarki ya san limit ɗin da idan ka ba shi kayi, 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 ya fi ƙarfin ka ne. Al'amarin ba hannunka yake ba, hannun Allah ne. Dama daga cikin matakalan tarbiyya, kai uba ka yi, sannan ka roƙi Allah, sannan ka zaɓo mishi uwa ta gari. Duk ka yi wannan, ka yi mishi addu'an, amma sai a hankali ka yi tsaya tsaya tsayin daka ya yi yaƙi, to Allah ba zai kama ka a wannan. To amma kawai ka zira mishi ido, kai dalilinka, ai tun da ka ce yi kawai sau ɗaya yaƙi, shi kenan ka rabu da shi. To kai ko kana da matsala. Allah ka shiryatar da mu. An ibn Abbasin, an karɓo hadisi daga Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhu, Allah shi yarda da shi. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, man kanat lahu untha, duk wanda ya kasance yana da ɗiya mace, falam ya idha, bai je ya kashe ta ba, bai bizne ta da ranta ba. Kun san daga cikin ɗabi'u na lokacin jahiliya, idan an haifan wa mutum ɗiya mace, yakan kama ta da ranta bayan ta fara tasowa. Haka zai ɗauke ta ya tattara ta ya je ya haƙa rami ya saka ta. Jama'a, kun gane? Shine Allah maɗaukin sarki ya bamu labari a cikin Suratu Shams, wa idhal mau'udatu, a cikin Suratu Takwir, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Shine falam ya idha, bai bizne ta da ranta ba, walam yuhinha, bai wulaƙanta ta ba, ya dinga nuna mata bambanci tsakaninta da sauran ‘'ya'yayen shi. Walam yu'thir waladahu alaiha, bai fifita ‘'ya'yayen shi maza a kanta ba. Adkhalahu Allahu aljanna. Duk wanda ya kiyaye wannan, Allah mai girma da buwaya zai bashi aljanna. Kaji, ashe ko ɗiya mace ma Allah ya baka kai tarbiyyanta, kaji aljanna ne. Ɗiya guda ɗaya ne Allah ya baka, ‘ya'ya mata ne biyu Allah ya baka, ‘ya'ya mata ne uku Allah ya baka, in dai kai tarbiyyar su to kai kaji aljanna ne sakamakon ka. Allah ka bamu aljanna. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya ruwaito. Wa an fadli man qama bi tarbiyati ibnataini aw ukhtaini, yana daga cikin falalan da mutum zai samu duk wanda ya tsaya ya kula da tarbiyyan ‘ya'ya guda biyu ko kuma ‘yan uwa guda biyu, ya kula da tarbiyyan ‘ya'yayen shi guda biyu mata da Allah ya bashi, ko kuma ‘yan uwan shi guda biyu, ‘ya'ya mata guda biyu, ‘yan uwan shi wanda suke tare da shi. To yana daga cikin falalan tarbiyyan su. Ya ce me? Yarwi Anas ibn Malik, Anas dan Malik ya yi ruwaya daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, fa yaqul, yana cewa, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzan tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, man ala ibnataini, duk wanda ya tsaya tsayin daka akan tarbiyyan ‘ya'ya mata guda biyu, aw thalathan, ko ‘ya'ya mata da Allah ya bashi guda uku, ya tsaya ya yi tsayuwan daka game da tarbiyyansu, au ukhtaini, ko kuma ‘yan uwan shi mata guda biyu, mahaifin shi ya rasu sai ya bar su a hannunsa, ko kuma uban yana da rai amma ya tsufa, a matsayinka na babba ka sa ido Akan waɗannan ‘'ya'ya mata guda biyu ‘yan uwanka, aw salasan, ko su ‘'ya'ya matan guda uku ‘yan uwanka, hatta yabin, kana ba su tarbiyya, kana ba su tarbiyya har sai da suka girma, suka wadata daga barin tarbiyya, ko dai ka aurar da su, aw ya mutu an hunna, ko kuma ka mutu ka bar su. Kun gane magana? Lokacin da kake da rai kana ba su tarbiyya, har lokacin da Allah maɗaukin sarki ya yi ikonsa ya ɗauki ranka. Annabi ya ce a faɗa maka, kuntu ana wa huwa fil jannati ka hatain, ni da kai, kai mai wannan tarbiyya, ka za mu zauna gidan aljanna. Wa ashara bi usbu'ihi alwusta, annabi ya nuni da yatsansa wacce take ita ce wusta, wannan kenan, wallati taliha, da wanda yake binta. Ya bin ya'ani tastagni alwahida min hunna an ri'ayati, har lokacin da ɗaya daga cikinsu ta girma ta wadatu daga barin tarbiyyan wannan mutumin, ko dai ya aurar da ita ko ya mutu ya batta. Ina fatan kun gane. Wallahu ala wa alam. Qala Ibnu Battal, Ibnu Battal, Allah ya mishi rahama, ɗaya ne daga cikin malaman sunna. Bari ku ji abin da ya ce. Ya ce haqqun ala man sami'a hadha hadisi, wajibi ne ga duk wanda ya ji wannan hadisin, hadisin nan da muka karanta, ayya amala bihi, dole ne, wajibi ne akan ka kai aiki da shi. Kana da 'ya'ya, ai kana da ƙanni guda ɗaya ko guda biyu ko guda uku, daga lokacin da ka ji wannan hadisin, wajibi ne kai sauri ka je ka taya ubanka, ka je ka taya mahaifinka kulawa da lamarin tarbiyyar 'ya'yan shi mata. Kun fahimci wannan da kyau? Kar ku bar su su dinga soyewa da yara marasa mutunci masu sa wando a rabin katari. Ƙwarai da gaske, kar ku yadda. Ku taimaka ma iyayenku in sun tafi nemo abinci, ai ku kuna gida, ina za ki? Kawai wani lokaci ka kai ma wayanta operation, ka ce ke wance ka wayanki. Idan kuna yin bincike za ku ga abin mamaki, ba ma ƴaƴaye mata ba, hatta ƴaƴaye maza. Ku je ku ga irin fima-fimai da mazaje suke sanyawa a cikin wayoyinsu. Ku je ku gani. Akwai yarinyan da gab da tafiya hutun can da muka yi, waya ne na gani a hannunta, na ce kawo. Don Allah malam, tana don Allah ka yi haƙuri. Na ce kawo wayan nan. To don Allah ka cire min memorin ka bani. Na ce ki kawo wayan nan. Don Allah malam, ko sim ɗin da memorin ka haɗa ka bani. Na ce ki kawo wayan nan. Na rantse da Allah, saboda mummunan abin da ke ciki, haka ta ɗauke shi ta haɗa shi da ƙasa, ta gummace ta yi haka saboda abin da ke ciki. Kuma 'yan mata ta tara su suna kallon wannan abu. Yanda kai a matsayinka na ustazu za ka saukar da karatuttukan malumma mabambanta, to haka yau waɗansu daga cikin samari suke saukar da tashoshi na 'yan iska, na luwaɗi, na zinace-zinace. Kafin ya kwanta sai ka gan shi ya kai har ƙarfe 2n dare yana kallon waɗannan fima-fiman, wai hankalin shi ya kwanta. Ta ina zai kwanta? Ta yaya zai kwanta? Na rantse muku da Allah, ku ji tsoron Allah. Sannan ku dinga kai ziyara ga su me wayoyin nasu. Ku taimaka ma iyayenku wajen tarbiyyar ƙannunku ‘ya'ya mata, ku taimaka musu. Hatta ƙannunka maza su ma ka dinga kai musu ziyara. Kawai suna zaune ka kai musu bazata. Yau abun ban takaici, ƙananun yara wai sun san su yi shaye-shaye, sun san su je su siyo wiwi, su siyo taba, su siyo abubuwan kayan maye, su zauna suna shan kayan maye, suna kunna turaren wuta, wai yanda ƙanshin warin in ya fito ba za a iya ganewa ba, a ɗauka turaren wuta ne kawai. Dabarar fa da yara suke kenan. Ka dinga kai musu ziyara, ka karɓi wayansu, ka dinga gani wane ne abokanansa, waɗansu tashoshi yake kamowa. Ba a maganan waƙa. Yanda kai za ka cika memorinka da karatun Alƙur'ani na wannan malami, na wancan malami, na wancan malami, ka cika wayanka da littattafai na musulunci. Na rantse maka da Allah, haka suke cika wayoyinsu da waƙoƙi na sharri, na fitsara, na rashin mutunci. Iyayenku ba su waye haka ba, ba su waye ba. Me yasa ba ku taimake su ba domin ku shiga cikin wannan? Ka ji abin da malam ya ce, Ala man sami'a hadha alhadith, wajibi ne ga duk wanda ya ji wannan hadisin da muka karanta na sama. Ai kai kaji ko baka ji ba? To haqqun alaika, wajibi ne a kanka, kai da kai ake magana, ayya amala bi, kai aiki da hadisin. Wajibi ne kai aiki da hadisin, ka taimaka mu babanka. Kar ka bari kowane kare da doki yar gidanku budurwan shi ci kowa. Idan ma wanda ya yadda ne aka yadda da shi, an mishi sikirinin, an amince ya dinga zuwa wajenta, to taimaka musu, sa musu lokacin da zai dinga zuwa. Kai in za ka zo, ka zo bayan la'asar, ido na ganin ido. Domin yadda suke yi, waɗansu sukan zo bayan isha'i sai su ta fitsara. To ya zo bayan isha'i sai ya shiga da ita mota, sai ya dinga lallatsa ta, ya giya tana ko a shiga da ita wani lungu yadda ka san ɗakin Fir'auna. Ba daidai ba ne. Ya zo bayan la'asar, ido na ganin ido, gafata ba. Na ba ku labarin wanda ba ya faɗa da mata. Wani mutumi ne shi ba ya faɗa da mata. Wata dattijuwa ta ce ya huta, zai aurar da ɗiyarsa. Ranar aure ya yi, aka ce gafata malam, dama malam suke ce mishi, ya ce na'am. Su matan nashi kenan suka ce mun yanke, bayan an gama ɗaura aure da rana za mu ɗauki yarinyar nan mu kai ta gidan miji bayan azahar. Ya ce ido na ganin ido. Shi malam ba ya faɗa da mata, kaga ya ƙarfafe su. Matan suka je su ƙara mitin, su ƙara dawa, suka ce mai gida, ai mun canza shawara. Ya ce to mun yanke za mu kai ta bayan isha'i. Ya ce asiri a rufe. Shi ba ya faɗa da mata. Saboda haka ku taimaka musu, ku taimaka ma iyaye. Waɗansu abubuwan ba za su iya ba, a taimaka musu. Kana shiga gida ka ce wance, na'am, ina wanki? Ai gashi, ba ni kawai. A ka ɗan bari mana zuwa ɗan anjima za ta ce gyare gyare ne. A ba ni kawai, ba ni kawai. La ra'aita amran aziman, da ka gama al'amari mai girma a cikin wannan wani. Wallahi ka je ka duba ka gani. Saboda haka yazo ido na ganin ido. In ma son samu ne, in ɗakin yana da kunci, su zauna a ɗakin ƙofar ɗaki, ita uwa tana kicin tana yanka kuɓewa, tana kallon suna taɗin su, shikenan. Ba gaskiya za ka faɗa mata ba ko ƙarya ne? Inda gaskiya ne ka faɗa mata ba. Ƙwarai da gaske. To ashe ƙarya za ka faɗa mata? Jiya ka zo, shekarun jiya ka zo, kullum sai ka zo. Sirrin mene? Ai na rantse maka da Allah za fa a yi sunna. Ka zo taɗi, eh, na maka sikirinin ka cancanta, eh. Gabata malam, kuna taɗin ku muna duba Sahihul Bukhari. Shikenan, bakinka alaikum. Gaskiya za ka faɗa mata. Billahi ba dai mun fara haifa ba. Na rantse maka da Allah haka za a yi, insha Allah. In Allah ya yarda. Ina ruwanmu da kai? Gaskiya ne kawai ka faɗi. Kar ka gudu fa, ka ce kana ciki, kar ka gudu. Ya ce haqqun ala man sami'a hadha alhadith ay ya'mala bihi li yakuna rafiqun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fil janna, domin ya kasance yayi abokantaka da manzon Allah gidan aljanna. Wala manzilata fil akhirati afdalu min zalika, babu wani matsayi, babu wani mukami wanda mutum zai samu sama da ga ka ga annabi in an tashe nin kiyama. To ya kamata wajibi gare ka kai ƙoƙari. Kun fahimci wannan da kyau? Allah kai mana gudunmuwa. Jama'a, yana daga cikin hanyoyi da idan an haifa maka yaro, matukan kabi yaronka zai taso akan turba na ƙwarai. Mas'alan al'adhan fi udhunul maulud, kiran sallah a kunnen yaron da aka haifa, namiji ne ko mace.
Barin ba ku satan ansa kaɗan domin ku je ku yi bincike. Mun taso idan an haifa yaro ko yarinya za a kira sallah daga lokacin da aka haife shi bayan an wanke shi. Uba ko wani zai zo ya kira sallah, ko ita uwan ta zo ta kira sallah a kunnen dama, a kuma ta da iƙama a kunnen hagu. Jama'a, haka ne ake ko ba haka ake ba? Muka ce wannan ba daidai ba ne. Abin da ya tabbata, a kira sallah a kunnen dama, kiran sallah a kunnen hagu, ta da iƙama kai a kunnen hagu bai inganta ba. Jama'a, mun gane? Akwai hadisai, amma hadisai a shafalala, hadisai ne masu rauni, hadisai ne maudu'ai, hadisai ne na ƙarya, ƙirƙira aka yi aka sanya aka ce annabi ya ce. Saboda haka ku sai ku je ku yi bincike, gobe sai mu haɗu akan wannan matsala ɗin. Kar ku banni ni ne zan kawo ta kuma in tattauna ta, kai kuma ka yi ƙoƙari ka ɗan iddifa'i ka kare wancan ɓangaren. Ai mana, in kuma ba ka da wani dalilin za ka kare ɓangaren, to lallai ka yi bincike cikin littattafai, ka yi mini mutaba'a, domin a gobe ina son a buga reference ne masu yawa akan wannan matsala da fatanmu Allah maɗaukin sarki ya sa muna yi a sa'a. Allah yi mana albarka, Allah shiryatar da mu hanya madaidaiciya. Ku yi haƙuri, ba mu ɗiba karatu da yawa ba yau, amma abin da muka ɗauka Allah ya sanya mishi albarka. Ya ku ƴan uwa, sai abu na ƙarshe game da mas'ala ta azumin Tasu'a da Ashura, al'amarin ya rikice. Waɗansu yau suna cewa 7 ga wata. Da na ce 6 ga wata a cikin karatu na, waɗansu har suna kallo na ƙwarai da gaske. To lallai yau 6 ga wata, yau 6 ga wata, domin muna da shugabanni, duk yanda muke son mu ce yau kaza ne, abin da ya fito daga bakin shugabannin nan shine za mu abin nan akai, domin Allah maɗaukin sarki ya umarce mu da mu musu da'a. To idan ka ce yau 6 ga wata ne, kenan ranar azumin Tasu'a zai kama ranar Asabar kenan, sai kuma ranar Lahadi Ashura. Ko kun san dai falalan azumi. To idan kuma ka ce a'a, yau 5 ne, 6 ne, 7 ne ga wata, kaga zai bullo ranar Juma'a shine mai Tasu'a, ranar Asabar Ashura. To dai kaga dai duk Asabar din an yi tarayya a Ashuran. To dama ai Ashura manzon Allah ya yi, Tasu'a ne ya ce in Allah ya kai ni shekara mai zuwa, in an samu saɓani akan sa ina ganin babu laifi, amma Ashura din yana da falala. Ina fatan mun gane. Kaga an yi tarayya duk cika da wanda ya ce ranar Juma'a shine Tasu'a, ranar kuma 10 shine Ashura. Duk dai kaga a ranar za a yi tarayya a yi azumi ranar Asabar ɗin ko? To Allah ya mana gudunmu, Allah amsa daga gare mu. Sai mas'ala ta gaba, shin idan azumi Tasu'a ko Arfa ya faɗo ranar Asabar ba za a yi ba? Domin fata wannan tana kai kawo. Wayan suna cewa ai akwai hadisai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana azumi a ranar Asabar, amma a ranar Juma'a annabi ya ce ko dai ka yi kafin Juma'a, ranar Alhamis kenan ka hada da Juma'a, ko kuma ka yi Juma'a da ko kuma ba a hada ba ita Juma'a, Asabar ba a haɗa ta da kowa. To akwai sabanin malamai akan wannan, amma Abu Malik, ku duba a cikin littafin Sahihu Fiqh Sunna da waɗansu littattafai da nake da su, duk sun rinjayar da Tamamul Minna ɗin nan, duk sun rinjayar akan cewa in dai azumi irin na Tasu'a ko Ashura ko kuma azumin Arfa ya faɗo a ranar Asabar, suka ce za ka yi wannan azumin, ba za ka kalli ranar Asabar ba ne, ka kalli ranar a matsayin ranar me? Ranar Arfa ko Ashura ne. Amma waɗansu malaman suna da fahimtar ba za a yi ba. Daga cikinsu akwai babban malami Muhammad Malam Awwal Albani Zariya namu nan, Allah ya gafarta mishi, yana da wannan fahimta. A ciki akwai Albani Muhammad Nasiruddin Albani, shi ma yana da wannan fahimta. To amma dai addini dai na Allah ne, kuma duk cikansu kowane ɓangare ka kalla akwai suna da hujja. To amma dai tun da malamai sun bayar da fa'idan cewa a iya yi, ni ina fahimtar a iya yi din, babu komai. Wallahu ala wa alam. Abin da muka faɗi na daidai Allah shi ba mu lada, abin da muka yi na kuskure kuma Allah shi yafe mana.
Jama'a, inda akwai tambaya ɗaya, biyu, uku a iya yi, in ba shi kuma shikenan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Miƙa musu wannan. Miƙa musu wannan.